Da ba ita ba a bari min diyanati na addinan su waɗanda yake ba abin albatila wanda ba su da kyawu. Aw na fatu thaniya adda'iyati ila ba'at, ko kuma sun ƙaryata kira na biyu wanda yake da gare shi sai tashin kiyama, wato sun ce kenan babu tashin kiyama, shi ma kiran ne. Kun gane? Amma fa amma samud.
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
Fa amma samud, amma su samudawa, fa uliku bi tagiya, sai an halaka su da iska wadda yake mai ƙetare haddi, mai tsanani, bi sai hati tsawa almutajawizat al wadda ta ƙetare haddi bi shi da shiga tsanani, domin sun ki karbawa. Wa amma adu.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Wa amma adun, amma adawa, fa uliku, an halaka su birihin sarsarin, da iska mai tsananin sanyi ko mai tsananin sauti, atiya, wadda yake mai tsanani, mai ƙarfi, qawiyya, mai ƙarfi, shadida ala ad, mai ƙarfi ga adawa, ma shiddatihim wa quwwati, tare da ƙarhin su duka tahi su ƙarfi. Sakharaha alaihim.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Mai cewa don bauta an bauta ma Allah don haka an ka ruwa, kamar yana cewa kenan atijan ne ke kawo ruwa, tunda an zage shi ya hana ruwan kenan. Ba Allah ke kawo ruwa ba. Ya Allah sauƙaƙe. Sakharaha ay arsalaha bil quwwati wal qahri, Allah ya aiko wannan iska ga akan adawa sab'a layalin, wato abin nan kwanuka bakwai, wato dare bakwai, wa thamaniyata ayyamin, da kwanuka da wunai abin nan takwas, wunai ne wuni dare, darori darori. Awwaluha min subhi yawmil arba'a, wato farko ga safiyar ranar Larba, li thamanin baqina min Shawwal, saura kwana 8 ga abin wanda ya saura ga Shawwal. Wa kanat fi ajad shita, tsananin san, cikin tsananin sanyi, husuman, wani abin nan iska wani bayan wani. Fatara alqauma fiha sar'a, kana ganin mutane sun faɗi ciki suna kwance, ka annahum ajazu nakhlin khawiya, kamar su dai wato abin nan guntayen da binne ne a khawiya, waɗanda sun ka faɗi, saqidatun fariga, sun fari kenan ba su da wani amfani. Fa hal tara lahum.
فهل ترى لهم من باقية؟
Fa hal tara lahum min baqi, ko kaga akwai saura daga cikin su? Don an halaka su. Wal jawabu la. Waja'a.
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
Waja'a fir'aunu man qablahu, fir'auna da wanda a gabaninsa, ay min man taqaddamahu min al-ummi al-kafira, wato fir'auna da mai kafirci irin nashi gabaninsa suka zo ranar kiyama. Wal mutafikatu, haka nan mutanen da anka rushe ƙasar su, wadda anka birkice ƙasar su, wato su ne mutanen Lutu, sun zo bil khadi'a, wato da kure babba. Kun gane ko? Bil fa'alati zati khata, wato da ayyuka waɗanda yake na kure. Fa asaw rasul rabbin, wato kenan ba su karɓa ba sai lahira.
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Fa asaw rasul rabbin, sun ka saba ma manzon ubangijin su Lut wa gairihi da waninsa, fi takdhibid da'awati alhaqa, ga ƙaryatawar wato kira na gaskiya. Fa akhadhakum akhadhatan rabi'a, sai ubangijin manzon nan ya kama su kamawa wanda yake mai karuwa da tsanani, za'ida fi shidda ala gairiha, wanda yake tahi sauran kamawa tsanani. Inna lama dagal ma.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
Inna lamma hamalna, wato lalle mu lokacin da ruwa ya ƙetare haddi, ay ala fawqa kulli shay'in min aljibali wa ghairiha, kai ga mutanen tufan kenan, ga mutanen Nuhu, hamalnakum, mun ɗauke ku ya ku mutane, domin duk abin nan sauran duniya zuriyar Nuhu ne. Tun da ya zan an ɗauke shi da shi da mutane da waɗanda sun da shi da iyalinsa, ashe kamar an ɗauko ku ne, don da sun halaka can da duk mun halaka. Wato lokacin da ruwa ya ƙetare haddi, hamalnakum, mun ɗauke ku, ai ya'ani aba mun ɗauki ubanninku, iz antum fi aslam, lokacin da ku kuna cikin tsatson su, Fil jariya, cikin jirgi mai tafiya mai gudu cikin ruwa, allati amala Nuhu, wadda Nuhu ya aikata ta, wana ja huwa, ya tsira, wa man kana ma'ahu, da wanda a tare da shi, fiha, a cikin ta, wa gariqal baquna, saura sun kan nutse. Linaj'alaha.
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Linaj'alaha lakum tadhkiratan, mun tunatar da ku wannan abin nan ruwa da nutsewar da an kawo wasu mutane, don mu sanya wannan kira lakum tadhkiratan, ya zan wa'azi gare ku, tunatarwa, wata iya ha'uzun wa'iya, kuma kunne mai tsarewa ta tsare ta, hafiza wadda ke mai tsarewa, lima tasmu, ga abin da take ji, min al-aqwal, na maganganu, wal af'al, da ayyuka al-ilahiyya na Ubangiji, wal asrar rabbaniya, da asrai na Ubangiji. Wal wa'yu a hibzun fil nafsi, tsarewa cikin rai, wal ima'i al hibzu fil wi'a'i, kamar abin nan wa'ayi jakka, nun wa'iya, kunne wanda yake mai kamar jika ta tsare. Wato munan faɗa muku don ku tsare. To summa zakara fi ma yati ahwal yawmal qiyama, sannan ya ambata ga abin da attafe halayen ranar kiyama waɗanda ake kiran mutane don su yi imani da ita. Wa kaifa yanqasimu an-nasu bin nisbati linqiyadihim lid-da'wati al-haqa, kuma an faɗi yadda mutane za su rabu saboda saɓawarsu ga karɓar kira wanda yake tabbatacce na duniya, wa adam inqiyadihim laha, da rashin jawuwarsu. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce fa idza nufiqa fi suri.
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة.
A ci gaba.
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
Fa yawma idin.
فيومئذ وقعت الواقعة.
Wan shaqqatis sama.
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية. والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
Yawma idin. Ci gaba.
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
To gashi abin nan ranar da mutane ke zuwa sun ki karɓa kira tun da nan ranar kiyama ga yadda take. Fa idza nufiqa fi suri, in an kai busa ga ƙaho, kun shi ma kiran ne, nafhatun wahida, wato busa guda, lil fasli bainal khalaiqi, don rarrabewa, don yin hukunci tsakanin talikai. Wa hiya thaniya, ita ce busa ta biyu. Wa humilatil ardu, an ka ɗauke ka ƙasa, wal jibal, da duwatsu, fa dukkata dakkatan wahida, an ka niƙe su niƙewa guda. Fa yawma idhin waqa'atil waqi'a, a ran nan wato ranar kiyama mai aukuwa sai ta tsayu, qamatil qiyama. Wan shaqqatis sama'u, ran nan kuma sama sai ta tsage, fa hiya yawma idhin wahiya, ita sama ran nan mai rauni ce. Wal malaku ala arja'iha, sannan mala'iku su dora sauka ga sasanninta, ai jawanibi sama, hukan sammai. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya, a ran nan kuma wato mala'iku takwas suna ɗaukar al'arshin Ubangijinka sama ga mala'iku almazkuri nan da an ka ambata. Kun gane ko? Aw min suhufin, ko takwas, abin nan sahuhuwa takwas, ko mala'iku takwas suna ɗauke da abin nan sama, suna ɗauke da al'arshi. Yawma idin turadun, ran nan wato shine ranar hisabi, wato za a gitta kulil hisabi, don hisabi. La takhafa minkum khafiya, duk abu mai koyuwa ba ta koyuwa ga Allah ran alallahi, ga Allah, min sara'irikum, na asirranku, allati takfuna, wanda kuke ɓoye su fi duniya, cikin duniya, wa tazunnuna annahu la yatali wala, kuna zaton ba mai iya ganin su sai ku. Aw la takhafa ala ahadin khafiya, ko duk mai boyewa na asirrai ba ta iya boyewa ran nan, allati min haqqiha an takhawa, wanda ke haƙƙinta ne ta ɓoye, fi dari duniya, in ya zan gidan duniya ne. Hadha min al ahwali, wannan wajen tsorace tsorace. Wa ma min jihati hisabi, amma wajen hisabi, wanke samin nasu, da kasuwan mutane, fi ila firqatayn, zuwa ga jama'a biyu. Fa qala ta'ala, Allah ya ce, fa amma man utiya.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
To fa amma man utiya kitabahu bi yamini, amma bayan an gama hisabi, wanda an ka ba littafin sa ga damansa, wato kenan ya ci, ya yi pass, ya ci nasara. Fa yaqulu, sai ya ce, Kun gane ko? Khitaban li jama'ati, ko muga jama'a shi lima surrabi don yayi farin ciki. Yace ha um qra'u kitabiya, ko amsa ku gani, ku karanta littafi na. Tanaza fihi ha wa qra'u, ku amsa ku karanta littafi na. Wato ya ji daɗi ga certificate ɗina ta zuwa aljanna, ku karanta. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ni na tabbata zan gamu da abin da hisabi na. Fa huwa fi shatin radiya.
فهو في عيشة راضية.
Ran nan yana cikin rayuwa wadda ai yarda da mardiya, yarda bi ha sahibu, wanda yake mai ita yana jin daɗi da ita, ya yarda da ita. Halaka ne. Fi jannatin.
في جنة عالية.
Yana cikin aljanna wadda amma ɗaukaki a murtafi'a, murtafi'atul makan, wadda yake abin nan tana sama ƙwarai, li'anna fi sama'i sabi'a, domin tana sama ta bakwai, wa murtafi'a ailan fi darajat, kuma tana madaukakiya ga darajoji, wal abniyati, wal da gine-ginen da a ciki, wal ashjari, da itacen da a ciki. Qutufuha.
قطوفها دانية.
Wato itacenta waɗanda sun ka ‘ya'yanta sun ka nina daniya kusa suke ƙariba, ya tanawalu hal qa'im wal qa'id, wanda in ko kana tsaye kana iya ɗiba itace ka ci, ‘ya'yan itace ka ci, ko kana zaune ko kana kwance, shi ne wal multaji. Fa yuqalu lahu.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Fa yuqalu lahum, a ce musu kulu wa sharabu, ku ci ku sha, hani an da faɗarin ciki, bima aslabtum, saboda abin da kun ka gabatar fil ay, wato kun ka bayar bashi kenan, yanzu Allah zai biya ku. Fil ayyamil khaliya, cikin kwanuka waɗanda sun ka shuɗe lokacin da kuke duniya, abin da kun ka gabatar shine ake rama muku yanzu. To wa amin.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Wa ma man utiya kitabu bi yamini, amma wanda an ka bashi littafin sa da habishi mali, wanda an ka bashi takardar shi ta certificate ga hagunsa, fa ya qulu, sai ya ce ya laitani lam uta kita, kai to na ni ba bani littafi na ba, yana boyewa kar a gani, ya san bai fasin ba. Allah tsare. To
ولم أدر ما حسابيه.
ya dora kuka, walam adar ma, ni ban ko san yadda hisabi na yake ba, ko na ci na fasin ko ban yi fasin ba, ban sani ba. Ya laita.
يا ليتها كانت القاضية.
Ya laita, kai tun wannan hali, kana tilqaliya, da dai a ce ko ta na halaka na mutu, abin nan ba za a tayar da ni ba, da ya hi min daɗi da in tayi ba bani abin nan hisabi na ba. Ma gana.
ما أغني عني ماليه.
Dukiyar da aka gare ni lokacin da ina duniya bata wadatar da ni da komi ba. Halak.
هلك عني سلطانيه.
Kuma iko na da aka gare ni ya ɓace min, ya halaka. Kun gane ko? To ci gaba.
خذوه فغلوه.
To yana cikin wannan nadama, dukiyar shi bata amfane shi ba, mulkin sa ya bace, bai san inda yake ba. Sai a ce ku zuwa, ce mala'iku ku kama shi, masu tsaron jahannama. Fagullu, ku yi mai kukwami, ai ij'alu yadayhi, ku sanya hannayensa fi wani ga wuyan sa, fil gulli, ga kukwami, ku yi mai kukwami. Sun marje.
ثم الجحيم صلوه.
Sannan cikin wuta ku ƙone shi, wato kenan ba abin an ka gabatar da ita don a nuna ba cikin wani abu ba sai ita. Ku shigar da shi.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Summa fi silsilata, sannan ku sanya cikin sarka, zar'u hakamun ta 70 zira'an, zira'i 70, bi zira'il maliki, zira'in abin da mala'iki. Fasluku, ku shiga shi da shi ciki, ay adkhiluhu fiha, ku shigar da shi cikin wannan sarka, ba da idkhali nar, bayan sa shi cikin wuta kuma a sa cikin sarka. Walam tamna il fa'u min ta'alluq al fi'l bi zarfi al mutaqaddim. Wannan nahawu ne, ku damu. Eh, kenan wasa iyaka sarkar. Shi wanda an ka sa wuta za ba da ƙaramin jiki za a sa shi ba, hauren sama ya kama Uhudu, ina sauran jiki. Summa zakara ta'ala.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Summa zakara ta'ala asbabal kufri, Allah ya ambace menene sabubban kafirci, bima talamma narhu da'watul haqa, game da kira wanda a tabbatacce, menene kafirci game da wato wanda ke karɓa ta. Fa qala, ya ce Innahu kana la yu'minu billahi, shi lokacin da an kai kiran nan tabbatacce wanda an ka ba takardar shi da hannun hagu, la bai imani da Allah mai girma ba, shine na farko. Wala yahud
ولا يحض على طعام المسكين.
Wala yahuddu, ba shi kwadaitar da mutane ga abincin miskini. La yahmil nafsu, shi bai yi kuma ba ya kwadaitar da mutane ga yi. Ala bazli ta'ami, shi bai yi kuma ba zai abin nan ba zai sa mutane su yi ba. Wa udifa lil miskini, an ka ce ci da miskini, li'annahu haqqun lahu, domin haƙƙi ne in an ba da sadaka shi za a ba, yastahiquhu min al-aghniya, yawan da yake ya cancanta daga wali abin nan wadatacci, wato bai kwadaitar da mutane a ba da zakka. Wa zalika min limn mutawiyatil kalimatil haqa, wannan yana cikin abubuwan da kira wanda a tabbatacce ya kunsa. Faman tarakahu kafara biha, duk wanda ya ki ba da zakka kenan ya kafirta da nau'in kiran. Allah ya sauƙaƙe.
فليس له اليوم هاهنا حميم.
Falaysa lahu al-yawma hahuna, yau ba shi da aboki cikin abin nan wurin lahira. Wala ta'amu.
ولا طعام إلا من غسلين.
Wala ta'amun, kun bai da abinci illa min gislin, sai daga ruwan kurji na yan wuta waɗanda ake tatsowa a bashi.
لا يأكله إلا الخاطئون.
La yakuluhu, ba mai cin wannan ruwan kurjin nan, wannan abinci da za a bashi, illa al-khaduna, sai masu laifuka, ai al-kafiruna, kafirai. Ga Qur'ani ya ce a khata'a, wato ya abin ya yi kuskure. In an ce khata'a, ya yi da gangan. Khati wato kenan wanda ya da gangan. Khati'una, waɗanda yake sun saba ma Allah da gangan. Wa huwa khati'u min babi alima, khati'a min babi alima, ai gairu ko gairu gayyar sawaba, ya karkace mu'tamidan da gangan. Wal mukhti'u, amma an ce a khata'a, wanda yayi bisa kuskure, fa alahu gairu muta'ammidin. Kun gane? To ci gaba.
فلا أقسم بما تبصرون.
To summa azbata fi ma yati, Allah ya tabbatar ga abin da aka yi annal qur'ana huwa nafsu da'awati, shine kiran alhaqat wadda tabbatata asabita tabbatata min indillahi ta'ala. Qur'ani shi a kiran. Fa qala, ya ce fala uqsimu bima tubsirun, ba sai na yi rantsuwa da abin da kuke gani ba na halittu. Wa ma la tubsirun.
وما لا تبصرون.
Kuma ba sai na yi rantsuwa da abin da ba ku gani ba na halittu. Innahu.
إنه لقول رسول كريم.
Innahu, shi Qur'ani wanda a kira, la qawlu rasulin, wallahi maganan manzo ce, karimin, mai daraja. Wato don me aka ce manzo mai daraja? Don wanda bai da daraja yana yiwa shi ƙarya, amma mai daraja yana tsoron shi ƙarya a hidda shi daga darajar shi. Kun gane ko? Don haka an ce maganan manzo ne mai daraja. Ai qala hu ko ya faɗi risalatan anillah, ya faɗe shi yana manzanci daga Allah ta'ala. Wa wusifa rasulu bi karimin, an shi manzon an ka ce mai karimci, ai alallahi, mai daraja ga Allah. Fa huwa gayatul karam, shine gayar daraja, alladhi huwa al-abdu ko huwa al-bu'du an musawil akhlaqi, shine nisa daga muyagun ayyuka. Wa huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa kaunuhu kariman ala Allah, zama ne mai daraja ga Allah, yamna'uhu, yana hana shi an yunsibal kadhiba ila Allah ta'ala. Zama ne mai daraja yana hana shi ƙarya shi jingira ga Allah, don yana gudun kada a fidda shi. Ashe duk mai daraja yana ƙoƙarin tsare darajar nan tashi, ba zai saba ma umarni ba. To wa ma huwa?
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
Wa ma huwa biqawli sha'ir, ba magana mawaki bace. Qalila ma tu'minu, amma imanin ku kaɗan ne. Li ina dukun, don tsaurin kan kullu zuhuril farqi bainal qur'ani wa shiri, domin akwai bambanci ƙwarai tsakanin waƙa da Qur'ani da waƙa. To ci gaba.
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Wala bi qawli kahin, kuma Qur'ani ba magana boka ne ba. Qalilan ma tazakkarun, kuma wa astuwarku kaɗan ce. Ai anna ahwalakum, halayanku, anna ahwalahu sallallahu alaihi, halayen manzon Allah munafiyatun li tariqatil kahin, ya saba ma hanyar mai bokanci. Wa anna ma'anil qur'ani, kuma su ma'anonin Qur'ani tunafi ma'anil kahana, sun saba ma, suna korewa abin ma'anonin bokanci. Alqira'atu bi ta'ihil fi'laini, kun gane ko? Wa fi qira'atin bil ya'i fihima qalilan ma yadhakkarun. Wa ma yu'akkiduhu lil qillati, ma Don a ce mata zaka ta kenan tunawa ku kaɗan ce ƙwarai. Wal ma'ana annahum amanu bi asha, wato ana nuhin kenan sun yarda da wasu abubuwa yasira yan kaɗan. Wa tazakkaruha ko mimma utiya bihin nabi, kuma sun ka ambace lokacin da an ka zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam min alkhairi na alheri yan kaɗan, saura sun kaki wasila wal afaf ko min silati, wato na abin min alkhairi wasilati wal afaf, su ne dai sun ka yarda da su. Falam tuguni anhum shay'an, wannan ɗan ayyuka da sun ka yarda da su yan kaɗan ba su amfanar da su da komi batun da sun ba mahi yawa. To ci gaba. Tanzilun.
تنزيل من رب العالمين.
Bal huwa tanzilun, shi qur'ani ba waƙa ba ne ba bokanci ba, abin saukarwa ne daga abin ubangijin talikai, kama huwa bi lafzi, kamar yadda yake da lafzin sau ma'anihi. Laysa li ahadin illa Allah fihi shay'un, ba wani mai wani abu nan sai magana Allah ce kawai. To ci gaba.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
La akhadna thumma laqata'na wa ma minkum min ahadin Ba an ce qur'ani duk magana Allah ce zalla kuma Allah ɗaya ya saukar da shi. Kun gane ko? Walau taqawwala alaina ba al da annabi ya ƙaƙa wata magana ko duk yadda take kaɗan, bi an ƙala anna ma lam naqulhu, ya faɗi wani abu ya jingina gare mu alhali ba mu faɗa ba, la akhaznahu bil yamin, da mun kama shi, wato da mun kama hankalinsa kenan, bil yamin da dama aqaliyan, bil quwwati da ƙarfi, wal qudrati da iko, domin hannun dama shi yadda ƙarfi. Fa ma minkum ko thumma laqadana min wati, sannan da mun kace laka da gare shi, niyadul qalbi, wato laka zuciya, wa huwa irqun muttasilun bihi idan qati'a ma ta sahibu, wato abin da ya hada ƙwaƙwalwa da zuciya, wato za mu kace abin za mu kama shi da dama mu kace ta cikin ku da kun taru don ku tsare shi duk ba ku iyawa. To in ya zan annabi a haka, wa iya ƙara wani abu cikin addini? To ci gaba. Fa ma minkum min ahadin anhu hajizin, wani daga cikin ku waɗanda yake za su iya hanawa. Jam'u ko wato abin nan ma wa jam'un li anna ahadan fi siyaqin nafi bi ma'ana al-jam'i, wato ku duka ba ku iya hanawa. Lin nabi sallallahu alaihi wasallam mani alana, ba mai hana mu anhu daga gare shi, min haythul iqab, mu mai azaba in har ya dan ƙara wani abu. Ashe kenan zalla kenan wanda ya saba mu qur'ani duk yadda ya saba ya saba mu Allah. Ku diba yanzu ko gwamnati ta yi abin nan, ko gwamnati ya yi abin nan doka ka to ka saba mata.
وإنه لتذكرة للمتقين.
Wa innahu latazkirun, kuma shi qur'ani tunatarwa ne lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Domin dama sun yi alkawalin za su bauta ma Allah, sun yi kalmar shahada, sun abin da qur'ani ya taho ya tunatar da su, kuma tun gabanin a halitta su abin nan sun ka shiga cikin uwayensu. Wa innahu
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Allah ya ce kuma mu lana alam, wallahi mun sani, anna minkum mukazzibin, akwai daga cikin ku ya ku mutane mukazzibin masu ƙaryata qur'ani, kuma mun san cikin ku akwai masu gaskatawa. Wa innahu
وإنه لحسرة على الكافرين.
Wato shi qur'ani ya zan kenan bakin ciki al kafirin kafirai, idza ra'aw thawabal musaddiqin, lokacin da sun kaga ladan masu gaskatawa, wa iqabal mukazzibin bi da azabar da waɗansu sun ka ƙaryata da shi. Wa innahu
وإنه لحق اليقين.
Wa innahu shi qur'ani la haqqul yaqini, wato gaskiya ne na yaqini. Har gaskiyar yaqini ta fi abin in an faɗa ma labari wanda kai yarda da shi haƙƙun ne, amma kuma ka tawo ka gani.
فسبح
Kun gane ko? Wa haqqul yaqini fawqa ilmul yaqini, yahi ilmin yaqini. Wa qala ibn Abbas huwa ka qawlika al yaqinu wa mahallul yaqini, tsintsan yaqini. To ci gaba. Fasabbi.
فسبح باسم ربك العظيم.
To bayan da an kawo annabi wannan kira, an ka nuna masa yadda kira yake, to an ka ce masa fasabbi, ka tsarkake Ubangijinka ya Muhammad, bismi rabbika, game da sunan Ubangijinka al'azim mai girma. Wa huwa a'zamu ni'matin, shine mahi girman ni'ima min Allah ta'ala alayka gare ka. Wa da ya zan wannan abu an sanya shi ta hannunka, to yi tasbihi kashi ka gode. Allah ya taimake mu. Yau nawa?
Ta shi gare shi ba abin da za a yi ille kawai abin nan shi in ya ga kandu ya kama ya ce barakallahu fi.
Amma kamar yaron ƙarami ne fa abun ya aka faide ya akuya a gare shi.
To sai a tsare shi kenan ya bar yawo cikin mutane.
To.
Sai tambaye wai shin tashe da ake a lokacin azumi yana da asali?
Eh. To abin nan bid'a ne domin kiran sallah ya isa mu mutane.
Wai har yanzu malam yana ƙara tambaya kan wai su turawa a wace ƙasa suke suka gane girman wata sai suka sauka kan shi.
A ba suna sa madibi suna cinkan girmansa ba. Kai don yana ba idanunka wato sun yi nisa don haka dan kake ganin kamar ƙarami ne, amma da an sama madibi da zai kawo shi kusa ai sai ka ga girmansa. In mutum ya yi nisa sama ai sai ya ga duniya ya kaɗan.
Me hukuncin mutum da ya shafa kwalli da rana cikin azumi?
To in dai har ya kai ga makoshinsa to ya ɓata azumi.
A kawo salati goma goma ga annabi.
Eh. Yi magana Allah. To da ya magana Allah ba zai kawo mutane ba. Yana yiwa ya canza.
Amin. Je amin. Je haka.
Allah barakatuhu. To suratul ma'arij. Bismillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع
Min Allah.
من الله ذي المعارج.
To suratul ma'arij makiyya, ma'arij wuraren takawa. Hiya 44 aya. Ayoyin ko makiyya ce. Ayoyinta 44. Mawdu'u har ra'isi bayanu subutu wuqu'il azabi alal kufari, wato bayanin cewa azaba za ta auku hakikatan akan kafirai ba la mahala ba makawa. Sannan kuma za ta karantar da mu ciwon rai da maganin ciwon rai. Kowace rai akwai ciwo wanda an ka halitta ta da shi, sannan ga maganin shi kuma. Bismillahir rahmanir rahim. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, mai tambaya ya tambaya shin yaushe wata azaba mai zakkuwa yaushe za ta zo? Da ada in bi azabin waqi lil kafirin, wannan wadda za ta zo ga kafirai. Laysa lahu dafi, shi azaba bai da azaba ga larabci namiji ne. Laysa lahu dafi, bai da mai tunkuɗewa. Wato li azabin wa kana balul kufari yad'u bi wuqu'il azabi, wasu kafirai suna cewa in dai azaban nan da Muhammadu ke faɗa gaskiya ce ta zo musu. Istihza'an bihi, wato don isgili ga wannan, wa takadiban bi wuqu'i, kuma don ƙaryatawa wato ga abkuwar azabar. Wa qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika, ya Allah in wannan ya zan shine gaskiya wurinka, famtir alaina hijarata min sama, kai muna ruwan duwatsu na daga sama, a na bi azabin alim, ko ka zo muna da wata azaba mai radadi inda shi a gaskiya. Kun ga maimakon ce in shi a gaskiya ka shiryar da mu, sai suka ce a kawo musu azaba. To wannan azaba za ta zo abin nan min Allah, daga Allah, muttasilin biwaqi, za ta auku daga Allah zil ma'arij, wanda yake yana da wuraren takawa na mala'iku fi samawati, inda suke takawa zuwa gare shi. To ci gaba.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم
To ta'arujul mala'ika, mala'iku na takawa, war ruhu, haka nan Jibril wanda shugaban mala'iku suna takawa ilaihi zuwa ga inda wahayi Allah ke zakkuwa ko zuwa ga Ubangiji. Mahabidu amrihi minas sama'i fi yawmin, cikin yini guda suke tafiya. Ya qaula ko wato abin nan ya qaula azabu bihim fi yawmil qiyama. Yana wannan fi yawmin yana yiwa shi koma ga ta'aruju, yana yiwa ya koma ga abin nan ga ko azaba. Menene gwargwadon yinin nan? Kana miqdaruhu 50 alf sana, gwargwadon sa kamar abin nan kamar kwana kamar shekara 50,000 bin nisbati ilal kafiri lima yalqafi, don abin da yake haɗuwa da shi min shada'i na tsanance tsanance. Wa mal mu'minu fa yakunu alaihi akhaffa min salatin maktuba, amma ga mu'mini wato yafi sauƙi ga sallah farilla wadda an kai yusalli hawa da zai yi sallah ta cikin duniya, kama ja fil hadith, kamar yadda ya to cikin hadisi. To da musulunta, to madalla. To abin nan musulunci shi da yarda da abin da Allah ya aiko manzonsa Muhammadu da shi sallallahu alaihi wasallama don mu bauta masa da shi. Dokokin da ya aiko shi da shi su ake ce ma musulunci. Miƙa wuya, yarda da waɗannan shi ake ce musulunci. Wannan shi ne ma'anar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Bautan nan ba yadda mutum yake so ba, sai yadda Allah yake so. Don haka ya aiko manzonsa Muhammad don ya faɗa mana yadda ya karantar da mu yadda ake bauta masa. Ke yarda da wannan? To ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga yanzu ke zan musulma. Abin nan, menene sunanki? Eh? Saira. To wannan suna kike so a sake? Hamsatu? Eh? Nafisa. To shi kenan sunanki Nafisa. Allah taimaka ya tabbatar da ke cikin musulunci. Abin nan ga littafai nan don su taimake ki na koyon karatun addini. Bayan haka nan kuma ki tafi ki wanka, ki yi azhar da la'asar, sannan kuma kada ki koma cin abinci har rana ta faɗi. Daga nan ki ci gaba da sauran kwanuka har su ƙare. Allah ya karɓi addinin ki, ya karɓi namu gaba ɗaya. To fasbir.
فاصبر صبرا جميلا.
To fasbir ala tahammuli azahum, an ka ce ma annabi shi hankuri ga ɗaukar wahalar da abin nan cutarwar da kafirai ke masa, hatta ya tiya amrullah, har al'amarin Ubangiji ya zo. Sabran jamila, hankuri wanda yake mai kyawu, la jaz'a fi, wanda yake babu kasawa hankuri, kai hankuri, hankuri tabbatacce. Innahum yarawnahu.
إنهم يرونه بعيدا.
Wa narahu.
ونراه قريبا.
Innahum yarawnahu ba'idan, su kafirai suna ganin wannan saukar wannan azaba mai nisa ba zai zo ba. Wa narahu, amma mu muna ganin sa, mun san shi, qariban kusa, waqi'an la mahala, zai auku ba makawa. Yawma takunu sama'u.
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن.
To shi ranar aukuwa azaban nan, yawma takunu sama'u kalmuhl, ranar da sama ke zamowa wato kamar abin nan kalmuhul, kamar narkaka azurfa, ita ce abin nan muhul. Wata kunul jibalu, duwatsu waɗanda a cikin ƙasa su zama kal'ihin, kamar gashin tumaki, fil khifati, ga sauƙi, wa tsairani, kuma su tashi cikin iska bin rihi, duk su abin nan su ya mutse. Wala yasalu.
ولا يسأل حميم حميما.
Yubassarunahum.
يبصرونهم. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
To.
وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
To wala yasalu hamimun hamima, ranar kiyama ɗin nan Masoyi ba zai tambayi wani masoyi ba, ko kuma wanda makusanci ba zai tambayi wani makusancinsa ba, qaribun qaribahu. Dan uwa ba zai tambayi inda dan uwansa yake ba. Lishtigali kullum bi hali, don kowane yana shagala da halinsa a wannan lokaci. Ko suna ganin juna? Eh, yubassarunahum, ana sa su ga juna. Ay yubsirul ahma'u ba'duhum ba'dan, su abin nan yan uwa suna ganin sashen wasu, na ganin wasu. Wa yata'arafuna, suna gane juna. Wala yatakallamuna, ba su magana. Wal fi'l mawni lil mashhuli, yubassaruna, ana sa su gane. Wal wawu na'ibul fa'ili wa huwa maf'ulun bihi Thani, wal jumlatu mustanifa. Yubassaruna, ana sa su gane, suna ganin juna. Yawaddul mujrimu, mai laifi a ran nan yana guri, law yaftadi min azabi yawma idin, da yana fansa daga azaba a ranan nan, shi fansa bi banihi, in yana da 'ya'ya ko nawa ne ya bayar da su don ya tsira daga azabar da ake yi masa. Ba 'ya'yan ba ɗai, wa sahibati, aka da matar shi ma ya ce hakke ku tafi. Wa akhi, da ɗan uwansa in yana da shi, shaqiqi ko li abi ko li ummi. Wa fasilati, sannan danginsa duka. Ashirati, danginsa, li faslihi minha, domin ciki daga ciki yake hitowa, duk da yana iya bayar da su. Allah ti tuwi, wanda yake in ya inda duk ya tafi zai komo su abin da su tara shi wuri guda. Wa man fil al jami'an, da an ce duk mutanen da a cikin ƙasa bayin ka ne, da ya ce duk na bayar da su don in fansa kaina. Sun mai ji sannan ya fansa kansa daga wannan abin nan, daga azaba. Zalikal ibtida adafun ala ko ala yaftadi. Kalla.
كلا إنها لظى.
Kalla, bayyuwa, innaha la zai, wato kenan ran nan bayyuwa ai fansa. Innaha ko alqisatu almarji'u ilaiha al'amru laza, wato kenan wannan abu wuta ce kawai, jahannam. Fa muna min sarfi laza, ba ta lazan, li'annaha tatalazza, don tana huruwa, ay tatalahabu al-kufar, tana abin nan cin junanta, tana huruwa akan kafirai. Naza'atan lishabai.
نزاعة للشوي.
Naza'atul lishawa, kuma mai hirgewa ce ga fata goshi, jam'u shawatin, wa jildatu ra's, fata kai, abin nan take canyewa ta hirge ta. Tad'u mana da bara.
تدعو من أدبر وتولي.
Tana kiran wanda ya kauda kai daga imani, bi an taqula lahu ilayya ilayya, tahonan tahonan, ni a gidanka. Wata walla, ya kauda kai daga abin da ake nema daga gare shi. Wato abin nan istiqbalahu min a'malil khair, wanda yake ya kauda kai daga ayyukan alheri, sai ta dora kiran ta ce ga ni ne abin nan, ita ce makomashi. Wa jama'a.
وجمع فأوعي.
Wa jama'a al-mal bil haram, ya tara dukiya da haram, fa au ya sanya ta cikin jaka ya tsare, ay amsaka fi wi'aihi, wa lam yu'addi haqqi llahi anhu, bai ba da haƙƙin Allah ba daga wannan minan nafaqatil wajiba, bai ciyarwa wadda an wajiba, zakka ko kuma waɗanda an wajiba wajibi ya ciyar da su, bai ciyar da su ba. Wannan fila ko kuma wanda a ƙari, domin wani ciyarwa akwai wanda an wajibi, shine abin nan matarka da baiwanka da abin nan da ƴaƴanka ƙanana waɗanda ba su balaga ba, uwa da uba in ba su da wannan, shi an wajibi akan mutum. Amma saura amfani ciyarwa da mutum ke yi ko da kakansa ne, mustahabbi ne. Eh, mustahabbi ne. Ko ɗanka abin da in ya balaga shi kenan, ba tilan ne ka ci da jikanka ba.
Ciyar da zakka da ciyar da iyali shine wajibi.
Yanzu hidda zakka da ciyar da 'ya'ya wanda ba su balaga ba, da uwa da uba da matan aure da bayinsa.
Da bayi shi kamar kaka ɗin nan.
Eh.
In ɗan shi baya nan bai abin bai komawa a kaina.
In ka so.
Sai dai akwai inda ɗa yake zama dole ko da ya balaga, inda rashin lafiya ko.
A to in ya girma da rashin lafiya, amma in daga baya rashin lafiya ya same shi ba mai komowa. Kamar ka aurar da diyarka ta mijinta ya sako ta, inda ta shi kenan ta dai ta kama ɗakin ta. A? Eh?
Malam ya ce hukuma ta ciyar don kar abin ya tashi.
In tana da ta ci da kanta, in ba ta da abin nan hukuma ta ciyar da ita. Eh? To ba ta yi abin nan aiki ga aiki ba. Eh?
Wato abin nan muna magana shari'a, muna magana ya kamata. To ya kamata wannan mustahabbi ne. Ka gane? To
Kuma ai musahabi din.
a ai mustahabbi ana son a yi, amma in ka yi ba alƙali na kamo kai ɗaure. To ci gaba.
إن الإنسان خلق هلوعا.
To ga ciwar wata mutum nan, innal insana, wato mutum kowane, khuliqa halu'a, an halitta shi halu.
إذا مسه الشر جزوعا.
Wato khuliqa ma'lulan bi tab'il furu'i, an halitta mutum da ciwon wannan cuta da ake ce ma halu. Mun yi a hausarta. Gashi nan. Eh, ba ga fassara shi nan. Idza masahu sharru jazuwa, in shari ya same shi bai iya hankuri. Wato sai shi ta kuka, waqatu masa sharri lahu, sai shi ta kuka bai iya hankuri. Wa idza masahu alkhairu
وإذا مسه الخير منوعا.
in kuma alkhairi ya shafe shi manu'a, mai hanawa ne. Waqatu masa alkhairi lahu, lokacin da yake da wadata gaba abin nan, to in an ce kawo sai ce a'a. Abin nan wa manu'un li haqqillahi minhu, yana hana haƙƙin Allah. Wannan shi ciwon nan shi yake ce halu. Kun ga shi ke ce halu, shi ko mutum an yi shi halu. Amin. Sun mazakar da hadhihi illa, ga maganin wannan ciwo nan likita bai da shi.
إلا المصلين.
Wato ya ambaci maganin wannan ciwo wanda abin da minal insani bi qawlihi mustasliman minal insani illa al musallin, wato kowane mutum haka yake da wannan ciwo. Illa al musallin, sai masu sallah, ay al mu'minina, masu imani, li'anna salata shar'iyya, domin shari'a sallah ta shari'a yastalzimu ada'u hal iman, yin ta da kyawu yana lazimtar da imani. Ka tai kai abin nan, kai wanka in kana da janaba, in baka da janaba kai alwala, sannan bayan ka nan ka taho ka huskanta ka duk ka kakkaɓe ko magana ba kai, sai ka huskanta zuwa ga Ubangiji. Domin an Allah ya ce fa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Komi ne za ka ce wanda ka fara yi Allahu akbar, kabbar harama kenan. Kun san abin da harama? Haramtawa. Da ka ce Allahu akbar ka haramtar da komai in ba aikin sallah ba. Kun gane? Kuma kowa da kake ganin girman shi, da kace Allahu akbar ya tafi, Allah shi ya fi girma. Saboda haka ba kuɗi ba, ba ƴaƴa ba, ba mata ba, ba uwa ba, ba uba ba, kowa sun tafi. Allahu akbar, ba tsoron kowa sai abin da Allah ya ce. Kun gane?
Wala zikirullahi akbar.
Wala zikirullahi akbar. Sallah ba abin nan zikirullahi ba ce? Zikirullahi wata ya fi sallah yawa, domin shi ga komi ne. Ko kashi za ka yi zikirullahi ko?
Eh, to ai mu waɗansu malamai mu ba haka suke fasara mana ba.
Ina fassara ma ni abin da nake iya fahimta, ba abin da wani ke fahimta ba. To ma da to ci gaba.
الذين هم على صلاتهم دائمون.
To kuma bayan sallah ɗai an maganin wannan ciwo ba, sai allazina mala salatin da'im, waɗanda ke masu dawwama akan sallar su, muwazibun, masu dawwama akan sallah, wala yatrukuna, ba su barin ta ada'an wa qada'an, in cikin lokacin ta ne su yi, in wala lalura ta kubce su rama. To wannan su ne abin ya samu sashen magani. To ci gaba.
والذين في أموالهم حق معلوم.
Kuma ga magani na biyu, wallazina fi amwalihim haqqun ma'lum, wanda yake kuma akwai haƙƙi sananne wato cikin dukiyoyinsu, shine zakka da sauran abubuwan da ya wajaba ciyar da abin nan. Kun gane? In ka ƙi da zakka za a amshe ta da ƙarfi, in ka ƙi ci da matarka alƙali zai tilasta maka abin nan, uwa da uba duk za a lazimta maka ba su, da ƴaƴanka ƴan ƙanana duk za a lazimta ma da ƙarfi. Lisa'il wal mahrum.
للسائل والمحروم.
Wato kenan ba da abin nan, ba da haƙƙi wanda an ka sani lisa'il ga mai roƙo, wal mahrum da wanda an ka hana mu roƙo, almuta'afifu an su'ali fa yuhram a hana mishi. Wato kenan wanda ya dace a bashi, ko ya roƙa ko bai roƙa ba a bashi, matuƙar dai ka san ya cancanta ka bashi, ka bashi. To ci gaba.
والذين يصدقون بيوم الدين.
Kuma da sharaɗin wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, waɗanda yake suna gaskatawa ranar sakamako yana nan tafe. Yana sallah, yana hidda zakka, kuma haƙƙin an dukiya, sannan kuma ya gaskata ranar kiyama tana zuwa, ranar abin nan sakamako. Wallazina hum
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, waɗanda suke kuma masu tsoro ne ga azabar ubangijinsu, khaifun, masu tsoro ga azabar Ubangiji. Inna azaba rabbihim.
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Kuma azabar ubangijinsu ba amintatta ba, ba ya cewa ni wani ni waliyi ne zan shiga aljanna. Domin wato ba wanda ya san tsira shi sai da ya shiga aljanna. Kun ga mutane tsoro suke ji har lokacin da suke akan siradi. To ci gaba.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Wallazina hum li furujihim hafizun, da waɗanda yake masu tsarewa ga farjojinsu, wato kenan ba su zina, ba su yin duk abin da ba ya da kyawu. To ci gaba.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
To suna tsare farjojinsu illa ala azwajihim, sai dai ga matansu, wannan babu laifi, ya halatta. Aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannayensu sun ka mallaka min al-ima'i na koyangi, fa innahum ghairu malumin, su ba za a zarge su ba don sun sadu da abin nan, sun ba su tsare farjin su gare su ba. Faman ibtaga wara
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
To faman ibtaga wara zalika, duk wanda ya bi ya nemi abin da a bayan abin nan matansu da kwakuransu, fa ulaika humul adun, wannan su ne masu ƙetarewa haddi, mutajawizuna al-halal ila al-haram, sun ƙetare halal zuwa ga haram, saboda haka sun koma ga wancan ciwo dai na ba su warke ba. Wallazina hum
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Kuma wallazina hum ra'una, wato waɗanda yake masu tsarewa li amanatim ga amanoninsu, in sun kai alkawali na aikin addini ko tsakaninsu na duniya, tsakaninsu da mutane, suna tsarewa. Wa ahadihim, sannan da alkawali al-makhudhu alaihim, alkawalin da an ka ɗauka gare su fi dalika, ga tsare addini, ga tsare amana. Ra'una, suna masu tsarewa, hafizun. Kun gane ko? Ashe kenan mai walwale amana yana nan cikin wannan ciyo. To ci gaba. Wallazina hum
والذين هم بشهادتهم قائمون.
Wallazina hum bi shahadatihim qa'imun, da waɗanda yake masu tsayuwa ga shaidar su, ay yuqimuna ha wa la yaktumuna. In ka san shaida wurin alƙali a tambaye ka, ka bayar, ko kuma don a ba wani haƙƙinsa, to ka tai ka bayar. Wanda ke in ya ga haƙƙin wani zai yi shaida da don a ba da haƙƙi. Wanda yake yana ganin haƙƙin wani ya yi shiru ya ƙi faɗi, to yana cikin wancan ciwo dai bai warke ba. Kun gane? Amin. Wallazina hum
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
To ba abin nan, kun ga sallah haƙƙi uku ya auku gare ta. Wato ka dai tsare sallar, ka yi ta yadda take, sannan kuma ka tsare ta ba za ka bari ba, kuma ka yi ta cikin lokaci. Uku. Wallazina ba ƙarfe 2 ba, abin nan ƙarfe 2 da babanka ya ce ina son ganin ka ƙarfe 1, ko abin nan za ka ce a'a sai ƙarfe 2 za ka zo, suna nan yana ta jiran ka. To balle ubangijin da ya halitta ka. Ya ce da lokaci ya yi mustahabbi ne ka yi abin. Ana cewa idan yana yiwa mutum ya yi sallah cikin lokaci, ba abin da ya kubce masa, abin nan lokacin ta bai kubce masa ba, ya yi cikin lokaci, amma saboda bai yi farkon lokaci ba, wato kamar an ɗauko dukiyarsa da iyalin gidansa da 'ya'yansa an ƙone gaba gare shi yana kallo, shi a hasarar da ya yi. Ka annama wutira ahluhu wa maluhu. Ya fai cikin lokaci, ba ce ya yi laifi ba, amma hasarar da ya yi. Kowace sallah. Amma an yi uzuri ga azahar don galibi sannan mutane na ofis. Kun gane? Sannan mutane na ofis, in ba mu jinkirta ba, kaga abin nan waɗanda sarakuna ba za su zo ba, don ƙarfe 1 ake tare da su.
Ina ja mai ba rigima kenan.
Eh?
Kenan ta cikin ofis.
A'a, lalura ce. Wannan lalura ce domin abin nan kaga su saurari huɗu ba abin nan yana amfanin su ba. In ba su saurari huɗu ba, ya za su tsare amana da an ka aza musu? Kullum kowane mako abin nan shugaba zai yi huɗu ba wadda za ta tunatar da mutane laifukan da suke yi. Kun fahimta ko? To, za ta tunatar da mutane laifukan da suke su tsare. Ko ga tsakaninka da iyalinka, ko tsakaninka da 'ya'yanka, ko tsakaninka da aikin da kake yi, da duk dai abubuwan da an ka zama. Su dakata. Zuwa ga Abubakar Gumi, Mahamudu Gumi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ga wani bawan Allah daga Kano wanda ba ya son a faɗi sunansa, ya aiko da kuɗi naira 50,000 fi sabilillahi. A ba wa kwamitin ginin masallacin Sarkin Musulmi Bello. Amin, Allah saka masa da alheri. Allah tsare masa dukiyarsa, amin. Kuma ya sa abin ya cika da imani. Allah ya tsare masa babansa, ya shiryar da shi da danginsa duka zuwa ga hanyar ƙwarai. Mu mutanen Marmara da unguwar Jaba, Sabon Garin Zaria, a bisa ga kiran da malam ya yi na jama'ar musulmi na a taimaka akan ginin masallaci, ga namu taimako nan naira 1000. Amin. Allah ya kai albarka ga garinku.
Allah kawo su da yawa masu wala.
Eh?
Kanawa sun zo masa.
Alhamdulillah, tunda kana son gyaro ai komai ya yi kyau. Gaskiya duk inda kaga an karkace abin nan.
Wani dai kuma da cak ɗin.
To, Allah ya ƙara. To kuma ga wani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ga wasu 'yan uwana musulmi da suke taruwa guri ɗaya suna yin sallah, suna tara kuɗi da su da matansu da 'ya'yansu naira 588 da kwabo 70 a bawa kwamitin gina masallacin Sarkin Musulmi Bello. Amma kan sai ku ta ku biya abin nan.
Gidan rediyo.
A 70,000 ne shi?
700,000.
Bashin nan ba? Don a fara aiki ba.
Ya yi kusa. Wannan 500,000.
Malam, 700,000.
Yanzu 500 an ka. Nan.
500,000 ne.
Oh, 500 akwai bambanci. To, mu yi addu'a Allah ya sa da zinariya ce.
Ai shi sa muke son a nan ma ya ci gaba da magana a kai.
Allah ya taimaka.
To, a saurara a ci gaba.
Allah ya gafarta masu kuma abin nan. Ya sa albarka ga dukiyarsu. Ya sa albarka ga 'ya'yansu. In ajali ya taho kuma ya sa su cika da imani. Ya sa mu cika da imani gaba ɗaya. To, wallazina hum ala salatihim yuhafizun, shine mun kace sallah ba kuma ka tsare ta ɗaya kai ta kullun ɗaya ba, kuma ka tsare ta cikin lokaci, bi ada'iha fi awqata, cikin lokutanta, ala akmali ahwali, a bisa ga mahi kammala halayenta. Abin nan masu abin nan hisabi, ko da ba masu abin nan kalanda ba, ina jin wanda daga Kano yana cewa sallah azhar kamar 12 da
minti 17.
Wato abin nan yana faɗa kullun, amma wanda wasu mutane sai su zauna ba su yin sallah, suna aikin banza har ƙarfe 2.
Wato kenan in su yin sallah ba ce sun yi laifi ba, amma kamar an kwaso dukiyarsu da 'ya'yansu da matansu an ƙone gaba gare su, shi a hasara da sun kai.
Ko da sun yi jam'i.
Ko sun jami'i.
Wani hadisi a cikin fiqh sunna da yake bayan cewa biyayya wajen Annabi Muhammad ya yi sallah farkon lokaci kuma ya yi ƙarshen lokaci tsakanin wannan lokacin sallah.
Haka ne. Wannan ba karantarwa ne a faɗa mafarko da ƙarshe ba.
An ce yana sallah.
Bi ada'iha fi awqatiha ala akmali ahwali, a bisa ga mahi kammala halayenta, min al-itiyani bi jami'i wajibatiha, zo da dukan wajibanta, wasu nan da sunnoninta. Kun gani kuma wato kullun ga fiqhu an kasa abin nan hukunce hukunce kashi uku. Ana cewa wannan wajibi, wannan sunna, wannan mustahabi. To da wajibin nan da sunnan nan da mustahabbin nan duka daga Allah ne. Ba kamar yadda suke cewa wannan Allah ya ce, wannan annabi ya ce, wannan malamai sun ce. Malami bai da iko, annabi ma bai da ikon ya ƙara. Jiya mun yi karatu ko an ce walau taqawwala alaina ba'al laqawi la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin wa ma minkum min ahadin anhu hajazi. Ashe kenan Allah ke aza wannan tilas a yi, sannan wannan ga in ya ɓaci ga yadda ake gyarawa. Mustahabi ko ya ɓaci ba a ce a gyara, an yafe. Kun gane? Eh.
Muna son ƙarin bayani game da sallar Juma'a nan na sarakuna suke tasowa daga wajen aiki ƙarfe 1 ɗin nan. Maimakon ƙarfe 1 a mai da shi ko 12 mana.
Kai gwamnati? Wa minha al-ijtihad fi tabrig al-qalbi min al-waswasa. Akwai daga kuma abin nan wajiban sallah. Mutum ya kada ya yofintar da zuciyar shi daga abin nan, daga waswasi. War riya, shi ɗebe zuciyar shi daga riya. Wasu ma'ata ko kuma shi don aji duk yayi don Allah kawai. Wa takari zikri salati ko an yi an faɗi sallah har sau uku, wa wasfiha biha ko wa wasfihim biha, da sifanta su da cewa suna sallah awwalan tun farko. Wa wasafahum biha, ya sifanta su da masu yin sallah, ya sifanta su da ita awwalan wa akhiran, farko da ƙarshe, bi itibaraini ko liddilalati ala falliha, wannan don ya nuna falalatta, wa ina qatiha ala gairiha, ina fatiha ne da fifikonta akan waninta, wato sallah kenan ta fi komi daga cikin ayyukan ibada. Kun gane ko? Qala amirul mu'minin Umar ibn Khattab, Umar ibn Khattab sarki musulmi ya ce, faman hafazaha wa hafaza alaiha, wanda ya tsare sallah kuma ya tsare da shi da mutane akanta, faqanna hafaza dinahu, ya tsare addininsa. Wa man dayya'aha, wanda ya tozartar da ita, fa huwa lima siwaha adiya, ya hito zartarwa ga abin da ba ita ba. Fasifatul mazkuratu samaniya, wato sufofin da anka ambata takwas, la budda min al-ittisafi bi jami'a, tilas ne mutum ya sifantu da dukansu, hatta ya kharuja al-insanu, har mutum ya fita biha da sifantuwa da waɗannan sufofi, mai ma bi alaihi, ga abin da anka halitta shi akai, min al-khuli, na cuta wadda ake ce khulu. Wa yadullu alaihi qawluhu ta'ala ulaika. Kun gane? Kun to an ce abin nan sallah ta fi komi. To yaya magana ku da kuke cewa abin nan siyasa ta fi sallah?
Yawwa, dama abin da muke son ce.
To abin nan in babu siyasan nan sallah ma sai a hana ku yinta. Saboda haka sai kun shiga siyasa kun tsare haƙƙin kuna na addini. Siyasa tana tsare abubuwa shidda, daga cikinsu addini duk gaba ɗai, wanda yake sallah juz'i ne daga gare shi. Sannan bayan haka nan jinainai, saboda haka bayan jinainai wato kenan kada a kashe wani, an wani yawa wani rotse a alama da duk da ya kace hannunsa ko ya menene duk alama. Bayan haka nan abin nan nasaba, a san abin nan amarmari da a tsare su da kyawu kada a yi ta zina. Sannan da dukiya, ga tsare dukiyar mutane don saboda ka sata da ƙwace da wane ne duk a hana. To sannan a tsare hankalin mutane, don haka wato a hana su shan giya. Wanda ya taho daga abin nan wiwi ko abin nan koken, a karɓe abin nan a ƙone a turbuɗe. Wanda ya sha a mai bulala 80.
Ba wanda ya saya ake sayarwa ake wa bulala 80 ba ko a kashe shi. A'a, mai shan shi za a wa hukunci don mutane su ji tsoro. In babu mai sha, mai sayarwa bai sayarwa. Shi in an kama shi wannan za a karɓe a lalatar da ita, a ƙone gaba ga kowa. Kun gane? In ana mai ladabi a yi masa ladabi wani daban, amma dai wannan shi a hukunci a halaka ta. To kun gane? Bayan haka nan sai kuma tsare mutunci, domin in babu mutunci ba magana. Saboda haka wanda ya ce wani ya yi zina ko ya ce ɗan zina ne, a yi mai abin nan, a yi mai haddi, haddin ƙazafi. Ko ya ga wata yarinya ta je ce ai zina take yi, ko kuma abin nan ai mai karuwa ce. Kun fahimta?
Akan wakalla, wato wannan gashi tiryan tiryan Allah ya bayanin su cikin Qur'ani da yadda sallah take.
Eh. Eh. Eh.
Bayan nan kuma da waɗansu wurare kuma.
Eh.
Akaram kallah, malam yakan ce in an faɗi wata magana wadda yake ba mu gane ba mu tambaye shi.
Ku tambaya.
To ina aka samu waɗannan tsare siyasa cikin littafi?
Da me ake tsare abin nan rayuwa?
Wai ai ba ta rubuce ne.
Ai wannan ibada kace kai ɗaya gida cikin gida da kai da iyalinka.
Amma an ce sai na zo masallaci.
In ka zo masallaci, in ka zo masallaci ba liman ya jawo ka ba, in baka zo ba ana ce a kamo ka.
Wato nan aka samo siyasa ta dare a
Ashe kaga abin nan sallah ta koyar da mu yadda ake siyasa, shugabanci. Liman shine sai ya yi sannan ake yi. Ashe wato wannan ya karantar da mu bin na gaba. Ka gane ko? Ashe bin na gaban din wani abu ne daban.
Akramakallah,
Ka gane?
wannan kalmar ta siyasa kalma ce ta larabci wanda yake ma'ana da Hausa ga shugabanci, amma kullum ka tashi faɗi yake faɗi da larabci maimakon a fassara don mutane su riƙa gane abin.
Eh. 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 To yaya kuke ce mata ku?
A wai da Hausa shugabanci, shugabanci.
Mi a Hausarta? Eh? Shugabanci kamin a kai ga shugabancin fa.
Sai an yi zaɓe haka ne.
Zan ce akwai mubaya'a. Eh, to mubaya'a ba ita ce kun kamar su a zaɓe ba.
Eh.
Eh?
Akramakallah.
Eh?
Ayoyin Qur'ani sun taɓa siyasa.
Eh.
Allah na cewa abin nan ya Dauda inni ja'iluka fil ardi khalifa taqima an-nas bil wa hukum bainan nas bil
Eh. Eh. Ashe kenan. Eh, ashe kenan siyasa ibada ce ko? Ba ibada ɗaya ba kuma ita ce duk ta lulluɓe komi. A to ashe kenan sallah ciki take. Eh? A to ashe kenan kun ga ibada iri biyu ce. Akwai ibada wadda take ɓance ka kai ɗaya cikin rigarka. Akwai ibada wadda yake ta fito waje tsakaninka da matanka da iyalinka da 'ya'yanka da makwabta da abin nan. Akwai siyasa wadda yake ta baka ikon ka tsare duniya. Ka gane?
Nan gaskiya rashin fahimta. A nan kirikiri aka hana musallan magariba da isha'i a masallaci dan an ƙone yan kafancan.
Haka ne, gaskiya ne.
To ya za a kuma ce
A to abin nan ba hankali. Kun gane ko? Eh? Eh, sai masu sujuda, to ka gani. To mu ci gaba ko? To ula'ika waɗanda na
أولئك في جنات مكرمون.
ula'ika ay almutasifuna bi tilka sifati thamaniya, waɗanda sun kasifantu da waɗannan magunguna takwas, fi jannatin mukramun, wa suna cikin aljanna waɗanda ake girmama su ne cikin aljanna, mu'zamuna bi anwa'il karamata, da nau'in wato kyautatawa. Summa wasafan nasa alladhina, sannan ya sifanta mutane alladhina yatasifuna bi sifatil khul'i, waɗanda yake su ba su ɗauki wannan magani ba, suna nan da ciyon. Bi ahwalihim, da halayen, ya sifanta su da halayen su halal wa'azi, lokacin da ake wa'azi, in ana wa'azi mai ciwon khul'u ya yake. Waje alal kalama ala sigati su'ali, kuma ana tambaya kamar don ka gane. Ko liyajliban nazara ila suwarin, don ya jawo hankali zuwa ga surorin waɗanda yake masu wannan ciwo. Ka annaha masu sa, kamar wannan ciwo kana gani ne kana iya riƙawa. Fa qala ya ce fa malil ladina
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Famalin ladina kafaru, me ya sami waɗannan da na kafirta, ibalaka mutiina, suna masu kankan da kai wajenka, mudimin nazara, duk suna ta kallo lokacin da kake yin wa'azi, suna kallo sun kasa gane abin da kake yi. Kun gane? Ko gane karatu yana neman imani.
Wanda bai gane karatu bayan an faɗa sai shi abin nan, sai shi bashi wata ma'ana. Anil yamin.
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Anil yamin wa anil shimali zin, kuma suna jama'a jama'a, wasu su yi dama, wasu su yi hagu, ai jama'atin khilaqan, wato halin abin hilaqan, zobe zobe, wato kenan suna gungu gungu.